Ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin abu.
Ko za gabatar da sunanka?
Sunana Murtala Aliyu Gero, garkuwar matasan Badiko.
A to, me zaka ce dangane da ƙara janye tallafin man fetur da gwamnatin ƙasar nan ta ce za ta yi ɗungurungum, a don haka za ta ba gajiyayyu naira 5,000 5,000 kamar kimanin miliyan 40? Ya kake ganin wannan mataki na gwamnati?
To, da farko zan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu da gwamnati take niyan yi, muna roƙon ta don Allah ta taimaka ma al'umma, don wannan babban musiba zai saka ƙasa. Saboda janye tallafin man fetur abu ne wanda gaskiya zai iya saka ƙasar nan cikin halin haula'i. Saboda yanzu ma ya aka ƙare, ballantana a ce an janye tallafin man fetur. Talakawa suna cikin wani hali sakamakon ba a ce gwamnati ba ta ƙoƙari, gwamnati tana ƙoƙari 100%, amma dai tsakani da Allah akwai rauni na wasu abubuwa game da shugabanci da ake yi. Yanzu kuma a cikin ƙangin da talakawa suke ciki, a ce an janye mai tallafin man fetur, gaskiya za a saka talakawa cikin wani hali. Saboda yanzu ka duba ka gani, common saba in zaka je nawa zaka kashe kuɗin moto, common hayar gasa daga kasuwa sai ka kashe more than 200 200. So gaskiya muna kira ga gwamnati ta yi haƙuri, ta kar ta janye tallafin nan, ta bar 5,000 5,000 ɗinta, ta bar mutane da tallafin nan. Saboda wannan tallafi ya fi 5,000 5,000 da za a ba mutane. 5,000 ko kwana 3 ba za ta yi mutum ba, kuma ba lallai ba ne kowa ya samu. So shi ne kiran da muke ba gwamnati, ta yi haƙuri ta janye tallafi, ta bar tallafin nan. Muna kira ga gwamnati ta bar tallafin nan, wannan 5,000 5,000 ɗin ta bar shi, amma tallafi ta bar shi. Saboda tallafi gaskiya, saboda irin wannan abin ya taɓa faruwa ina Ghana. Gwamnatin Ghana ta yi yunkurin za ta janye tallafi, sakamakon jama'an gari suka zo suka roƙe ta, suka nuna mata halin da za a shiga. Kuma alhamdulillahi shugabannin ƙasan da gwamnatocin ƙasan suka zauna, suka yi shawarwari, suka duba, suka ga halin da jama'a za su shiga, suka janye. So muna kira ga gwamnatin Najeriya, dan Allah ta yi haƙuri ta janye wannan abu. Ai arziki mun fi Ghana, ai ba abin da mun fi Ghana ba. So amma kuma mafi akasari irin wani abin suka yunkuro za su yi, aka roƙe su kan bari. Don haka kuma muna kira ga gwamnati, ba mun ce dole ba, amma muna roƙonta ta yi haƙuri ta bar wannan tallafin.
To, ko za a gabatar da sunanka?
Sunana Abdulkarim Yake Kura Communication.
To, ya kaji da batun janye tallafin man fetur?
Eh, a gaskiyar magana, a dukkanin gaskiya, wannan magana ta zo mana a bazata gaskiya, saboda abin ya dan taba mana rai, saboda tsakani da Allah a hakan ma talaka na jin jiki, ina kuma ga magana an ƙara kuɗin mai fetur. So a gaskiya mu wannan gwamnati, tsakani da Allah, mun zaɓe ta kuma mun mata kyakkyawan zato. To amma gaskiyar magana, wannan ƙarin kuɗin man da aka yi, aka ce za a yi, to gaskiyar magana talaka sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So maganan 5,000 5,000 da aka ce za a ba da, tsakani har ga Allah, mutum nawa? Mutum miliyan 40. To ya za a yi da sauran miliyan 160? Ya za a yi da su? Kuma sun shin ma 5,000 5,000 ɗin nan ma da aka ce a ba talaka zai zo ga ainihin talakan da yake buƙata, zai zo ga ainihin hannun shi? Abin tambaya kenan. So saboda haka dan Allah muna kira da wannan gwamnati mai albarka, mai adalci, ta mana adalci, ta canza tunani akan wannan maganan janye subsidy ɗin nan. Saboda a gaskiyar magana talaka zai ƙara shiga cikin kunci da mawuyacin halin rayuwa. A yanzu din ma ya aka yake yanzu ga kayan komai, yanzu tun yanzu ma kayan duk sun ƙara kuɗi, ina ga a ce an ƙara kuɗin mai. So da Allah muna ba gwamnati shawara, da Allah ta canza tunani akan maganan wannan man fetur ɗin.
Kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon abu.